Kafin a ce ga maganin abu, to sai an fara gano shi wannan abun menene shi ko kuma me ya kawo wannan abun. Saboda ba zai yiwu a ce ba a ma san abu ba, sa'annan a ce ga abin da za a sha ya warkar da shi. Ta yaya? So when it comes to vaginal infection ma, sai an fara gano wane kala ne kike fama da shi, me ya kawo miki shi, kafin a baki maganin da ya dace da shi wanda zai iya warkar miki da shi. Amma idan ba a gano waɗannan ba, to za a yi ta bugun daji ne. Ƙarshe za a zo ki ta wahala kina shan magani kuma matsalar ki ba za ta tafi ba. Sa'annan bayan kin sha magani, akwai abubuwan da ya kamata ki yi waɗanda za su hana shi ƙara dawowa. Tunda ai maganin da kika sha don ya warkar miki matsalar da kike fama da ita ne yanzu, ba wai ya hana ta ƙara dawowa ba. To bayan kin sha magani matsalar ta warke ta kau, akwai abin da ya kamata ki dinga yi waɗanda za su taimaka su hana wannan matsalar dawowa. Wannan shine episode 3 na vaginal infection series ɗin da muke, and wannan shine last episode ɗin. So kamar yadda nake gaya muku a previous episode ɗin, masu tambaya za su iya dropping tambayoyinsu a comment section. Ni kuma after wannan last episode ɗin zan yi video inda zan ansa duka tambayoyin. A cikin part 2 na wannan vaginal infection series ɗin da muke, na muku bayanin ire-iren vaginal infections. So a cikin wannan part 3 za mu yi magana kan abubuwan da ke kawo vaginal infections tare da T ɗin wannan vaginal infection series ɗin, wato abubuwan da ya kamata kowace mace ta sani kuma ta dinga yi su taimaka su hana mata yawan kamuwa da vaginal infections, ko kuma in ce su kare ta daga yawan kamuwa da vaginal infection. To domin ki gane komai da komai da muka tattauna a cikin wannan series ɗin, sai ki je kalli episode 1 and 2, suna nan a channel ɗina, ko kuma ki duba description na wannan bidiyon, zan sa muku su a nan. And again, ku yi liking bidiyon nan, ku subscribe ma channel ɗina, saboda na lura da da yawan ku da kuke kallon videos ɗina ba ku subscribe ma channel ɗina ba. To ku taimaka ku supporting ɗina ta hanyar subscribing ma channel ɗina domin ku ci gaba da samun bidiyo na duk lokacin da na ɗora su. To ba tare da ɓata lokaci ba, me ne yake sa mata suke kamuwa da vaginal infections? Duka duka, gaba ɗaya gaba ɗaya, abu biyu ne yake sa mata suke kamuwa da vaginal infections. Na san da yawa za ku yi mamaki na ce abu biyu ne yake sa mata suke kamuwa da vaginal infections. To yanzun nan ku zan gaya muku abun nan guda biyu. Abu na farko shine idan aka samu balance na normal flora da suke a vaginal mace ya rikice. Waɗanda suka kalli previous episodes za ku gane abin da nake nufi. Dama na gaya muku cewa akwai ƙananun ƙwayoyin halittu da suke zama a gaban mace waɗanda nan ne gidansu. Kuma na gaya muku cewa iri daban-daban ne, suna da yawa. To idan aka samu balance ɗinsu ya rikice, like wasu sun yawa fiye da yanda ya kamata, wasu sun yi kaɗan fiye da yanda ya kamata, irin dai haka sun rikice, hakan shine dalili na farko da zai iya sa mace ta kamu da vaginal infections. Dalili na biyu, idan aka samu wani ƙwayar halitta daga waje wanda ba a cikin jikinta yake ba, ba nan ne gidan shi ba, daga waje ya zo, wani ƙwayar halitta da zai iya sa cuta ya zo daga waje ya zauna a gurin nan ya baje hajan shi abin da yake so. Wannan zai iya sa shi ma ta kamu da vaginal infection. To kun ga kenan, based on wannan bayanin da na muku, abu na farko da ke sa vaginal infection a cikin jikin mata yake. Abu na biyu da ke sa mata su kamu da vaginal infections daga waje ne zai iya zuwa ya causing musu vaginal infections. To yanzu bari mu yi magana kan da me da meye ne yake faruwa, ko kuma in ce da me da meye ne mata suke yi wanda zai iya sa waɗannan abubuwan guda biyu su iya faruwa da su. Wato ko dai waɗannan ƙananun ƙwayan halittun na cikin jikinsu su rikice, ko kuma wani ƙwayan halitta daga waje ya zo ya sa musu infection. To yanzu tunda mun gano abubuwa guda biyu da ke sa mata su kamu da vaginal infection, yanzu za mu yi magana kan abubuwan da suke faruwa da mata, ko in ce da mata suke yi, waɗanda ke ba da dama waɗancan abubuwan biyu su faru.
And abu na ƙarshe.
Zai matuƙar ba ku mamaki saboda abu ne da mutane da yawa ba su sani ba. Saboda haka ku kalla har ƙarshe domin sanin wannan abu. Saboda idan kika san su zai fi miki sauƙi ki iya kare kanki daga yawan kamuwa da vaginal infections. Mafi yawanci abubuwan da za su wahalar da kai abubuwan da baka sani ba ne. To yanzu ka san abu, ka san abun nan in kai shi zai isa ka samu kaza. Me za ka yi? Sai ka yi avoiding aikata shi. To ba tare da ɓata lokaci ba, abu na farko shi shan magani ba tare da ƙa'ida ba, wato shan antibiotics ba tare da ƙa'ida ba. Na gaya muku cikin ƙananun ƙwayoyin halittun da suke a gaban mace waɗanda nan ne gidansu, waɗanda suke taimaka su tsare gurin nan su hana shi yawan kamuwa da infections, akwai bacteria. So idan ya kasance kina shan antibiotics son ranki ba tare da an rubuta miki ba, ba tare da ƙa'ida ba, yanda duk kika ga dama, hakan zai iya halaka waɗancan normal bacteria ɗin da suke taimaka suna kare gabanki daga yawan kamuwa da infections. Kin ga kenan shan antibiotics ba tare da ƙa'ida ba zai iya halaka waɗanda ke ba gabanki kariya. To an kashe masu gadi, kun ga kowa zai iya shigowa ya abin da ya ga dama kenan. To domin ki hana hakan faruwa kuma ki kare kanki, yana da matuƙar muhimmanci ki guji shan antibiotics ba tare da an rubuta miki ba. Ya zama cewa duk lokacin da zaki sha wani antibiotic, to lallai lallai rubuta miki aka, kuma lallai lallai ki sha shi yanda aka rubuta miki. Idan an ce ki sha sau biyu, ki sha, idan an ce ki sha sau uku ga yini, ki sha, idan an ce ki sha na kwana 5, kwana 7, kwana 10, fiye da haka ma, ko na kwana nawa aka ce ki sha, ki sha. Abu na biyu da ke yawan sa mata suna kamuwa da vaginal infection shine wanke can cikin jikinsu. Abin da nake so ku sani shine ba a sa hannu can cikin jiki ko ruwa ko wani abu da sunan wai za a wanko can cikin jiki.
Bi ma'ana, ba a sa hannu can cikin vagina da sunan za a wanke, amma ana iya wanke vulva. Waɗanda ba su san bambancin vagina da vulva ba, sai ku je kalli episode 1 na wannan series ɗin, a cikin shi na bayani dalla-dalla kan bambancin su. So abin da zaki shine ki daina saka hannunki can cikin jikinki. Naturally Allah ya ƙera gurin nan ta yanda shi da kanshi zai ringa wanke kanshi, yasa ake samun vaginal discharge. Abu na gaba da zai iya sa ki ta kamuwa da vaginal infections, ki kashe kuɗi, ki ta yawon asibiti, ki sha wahala, kuma ya ƙi tafiya ko kuma sai ya warke ya dawo, shine saka abubuwa a cikin gaba. Da yawa mata, ni na, oh my God, da yawan ku kuna ɗabi'an haka kawai wata za ta zo ta zauna ta ba ku wani labari, ai an sa kaza yayi kaza ya ma wance ake ma wance, sai ku ɗauki abubuwa ku tura a gaban ku. Ko me zaki, kin ga saka abubuwa a gaba, ki avoiding ɗin shi. Duk yadda wasu za su zo ta gyara miki wani abu, ai yayi kaza, ya sa wance an bata kaza, kar ki mai da gurin nan kamar wani dustbin, komi kika samu ki tura ciki. Ba a yi shi don a sa mai abubuwa barkatai ba. In kina yin wannan ɗabi'an, to tabbas fa za ku ɗaura aure ke da vaginal infections. Ba ma vaginal infections, za ki iya kira ma kanki matsalolin da suka dame vaginal infections suka shanye, waɗanda kakannin vaginal infections ne. Sa'annan wani kuskure da mata suke yi lokacin da suka je yin tsarki da yake ƙara sa suke yawan kamuwa da vaginal infection shine rashin wanke hannu kafin su yi tsarki. Yana da kyau kafin ki tsarki ki wanke hannunki. Da kuma rashin yin tsarki yanda ya dace. Da yawa wasu ba su san yanda ake tsarki ba. Idan za ki yi tsarki, za ki fara ne daga wanke gaba. In kika wanke gaban ya wanku, kika tabbatar kin gama wanke shi, ba za ki dace za ki ƙara wankewa ba, sai ki je ki wanke baya, wato ta kashi kenan. Yanda kina gama wanke bayan, za ki je ki sa sabulu ne ki wanke hannunki, ba wai za ki dace ce za ki ƙara wanke gaban ba. Saboda idan kika wanke baya kika dace ce za ki ƙara wanke gaba, to za ki tattaro ƙananun ƙwayoyin halittu, microbes, ki sa a gaban ki. Yana da kyau ko yara kike da ko ƙanne, su ma ki koya musu yanda ake tsarki. Rashin iya tsarki kaɗai ya isa ya sa ki ta fama da vaginal infections. Sai ya warke da wata ran ma ya ƙi tafiya, ki ta wahala kina kashe 'yan kuɗaɗen ki. Abu na gaba da zai iya sa ki yawaita kamuwa da vaginal infection shine idan aka samu kina da diabetes kuma baki controlling sugar ki yanda ya dace. Idan ya kasance ko da yaushe blood sugar ki is high, yana ta hawa yana ta, hakan zai iya sa ki ta kamuwa da vaginal infection, kina shan magani amma baya warkewa, ko kuma sai ya tafi ya dawo. So yana da matuƙar muhimmanci idan kina da wannan matsalar na ciwon shuga ki tabbatar cewa kina shan maganin ki yadda ya dace, kina bin ƙa'idojin da aka gindaya miki a asibiti. Abu na gaba, hormonal fluctuations. Misali lokacin ciki, yanda hormones ɗinki za su ɗan rikice lokacin ciki, ko kuma in kina amfani da wani hanyar tsarin iyali, hormonal hanyar tsarin iyali, ko kuma lokacin da kika approach menopause ko kuma kika kai menopause. Canjin hormones a irin waɗannan lokutan shi ma zai iya bada dama ki ta yawan kamuwa da vaginal infections. So abin da zaki idan kika samu kanki a irin wannan yanayin kuma kina ta fama da vaginal infections, sai ki je asibiti domin a gani wani iri ne, a yi miki abin da ya dace. To sai kuma idan aka samu kina da weak immune system, wato garkuwan jikinki yayi ƙasa, waɗanda suke da cututtukan da za su iya sa garkuwan jiki ya ƙasa kamar irin su HIV, shi ma zai iya sa ki yi ta yawan kamuwa da vaginal infections. Saboda mun riga mun san cewa idan cuta shiga jikinki, garkuwan jikinki ne ke faɗa da shi domin ya fatattake shi, ya kore shi. To an zo an samu cewa wannan garkuwan jikin naki yayi ƙasa, baya da ƙarfin da zai faɗa da cuta. Kun ga kenan cuta zai iya shigowa abin da ya ga dama a jikinki, nan da nan ki ta yawaita kamuwa da cututtuka. To abin da zaki shine, idan irin wannan ne matsalan ki kuma kin sani, sai ki ƙoƙarta ki dinga shan maganin da aka baki yanda ya dace, kina bin ƙa'idojin da aka ɗora ki kai su ma yanda ya dace. Idan kuma ma baki san kina da irin wannan matsalan ba, shi yasa zuwa asibiti yake da muhimmanci. Zuwa asibiti ki bayanin duk wasu abubuwa da kike ji, nan zai sa a yi binciken da ya dace har a gano meye takamaiman matsalan ki domin a yi miki abin da ya dace. To sai abu na gaba da zai iya sa ki yi ta kamuwa da vaginal infection baki sani ba. Kina shan magani, ki ta kashe kuɗin ki, ki ta shan magani, amma abu ya ƙi ci ya ƙi caccanyewa, nan ko baki san daga gare ki ba ne. Ba kuma ba ne face saka tight synthetic panties, like irin panties nan na roba kuma masu matsewa, ba su bari iska shiga jikin ku, dan suna riƙe moisture sosai, za su bar gurin nan ko da yaushe da danshi. And ba a so gurin nan yana ta zama da moisture, yana ta zama da danshi a ko da yaushe. To abin da zaki a irin wannan yanayin shine ki avoiding saka irin waɗannan panties ɗin, kar ki mai da su kulli yaumin ko da yaushe irin su kike amfani da su, saboda hakan zai iya sa ki ta yawan kamuwa da vaginal infection. To bayan wannan, ana so ki avoiding saka panties masu danshi. Kamar yadda na gaya muku, ba a so gurin nan ko da yaushe ya zama cewa akwai ruwa a gurin, akwai moisture. So ba a so ki dinga saka jiƙaƙƙun panties ko kuma panties masu danshi. Shi yasa yake da kyau ko da tsarki kika yi, ki samu abu ki goge sauran ruwan da yake a private part ɗinki kafin ki maida pants ɗinki, saboda kar ki maida shi ya zo ya kwashe waɗannan ruwan ya yi danshi. To sai abu na gaba shine amfani da sabulai da sunan wanke private part, musamman masu ƙanshi masu ƙarfi. Ba a buƙatar saka sabulu a private part da sunan wankewa. Wannan ƙanshin, wannan chemicals ɗin da suke ɗauke da su za su iya disrupting balance na vagina ki, za su iya canja pH ɗin vagina ki, za su iya affecting wannan normal microbial balance ɗin da yake A gabanki. Amfani da ruwa ɗaya ya isa ki wanke gabanki. Idan kuma kin ce ke kina so ki yi amfani da feminine wash, to sai ki nemi soap free ko kuma wanda yake da very mild soap, sa'annan kuma wanda baya da ƙanshi. Abu na gaba da zai baku mamaki zai iya sa ki yawaita kamuwa da vaginal infection shine sexual activities. Number one, za a iya disrupting normal pH na wurin nan, saboda shi semen pH ɗin shi alkaline ne, shi kuma vagina pH ɗin shi acidic ne. So idan aka yi depositing semen a cikin vagina ki, zai iya canja pH na gurin nan, and hakan zai iya ba ma wasu ƙananun ƙwayoyin halitta dama su baje hajin su causing miki infection. And again, garin sexual activity za a iya ɗauko ƙananun ƙwayoyin halittu daga gurare daban-daban, sassa daban-daban na jiki, a sa miki su a gabanki. So abin da zaki shine, duk lokacin za ku yi having intimate relationship da partner ki, ki tabbatar da cewa kun yi abubuwan ku a tsaftace ba tare da kun cakuɗa komai da komai ba. Even though akwai abubuwan da are beyond your control, amma dai ku iyayen ku domin tabbatar da ki. Abu za mu yi magana kan abin da ya kamata ki yi idan kika gano cewa vaginal infection ya kama ki. So duk lokacin da kika fahimci cewa vaginal infection ya kama, kuma muke jin ƙaiƙayi ko discharge, ko kuma kike samun dai wani alama da ya kama da ɗaya daga cikin alamomin vaginal infections, sai ki tattara kanki ki je asibiti. Idan kika je asibiti, za ki ba da labarin abubuwan da kike ji. To daga bayanin da za ki yi a haɗa da investigations, nan ne za a gano cewa lallai ga kalan vaginal infection ɗin da yake damun ki, sai a baki maganin da ya dace da shi. Idan aka samu STI ne kike fama da shi, sai a ce ki nemo mijinki, ko kuma idan kina da kishiyoyi duka za a baku magani ku sha domin duka ku warkar da wannan matsalar naku. Na muku bayanin STI a episode 2 na wannan series ɗin. Masu buƙatar sani kan yadda STI yake, ire-iren shi da kuma yadda ake magance shi, sai ku je ku kalli wannan episode ɗin. To in aka gama wannan, sai ki je ki sha maganin yanda aka baki. Da yawan mu in muka fara shan magani da mun fara ganin sauƙi, za mu tattara magani mu aje shi kenan. To abin da nake so ku sani shine shan magani yanda ya dace bisa ƙa'idan da aka baki shi kanshi, in za ku iya tunana muku bayani, yana taimakawa ya hana ki yawan kamuwa da vaginal infections. Idan baki sha magani yanda ya dace ba, akwai yiwuwar kin fara hallaka su baki ƙarasa hallaka su ba, su ƙara ƙarfi su dawo su addabe ki fiye da yanda suka miki da farko. Sa'annan dan kin ji kina jin wani alama, wata ce miki, "Ai na taɓa ji ini shi, na je asibiti an bani magani kaza, ke ma gashi ki sha." Ba haka ake yi ba. Na gaya muku alamomin sun yi kamanceceniya da juna, shi yasa ake buƙatar ki je a duba a tabbatar wane iri ne. Idan kina jin alamomin da suka yi kama da nata, ba shi ke nufin matsalan ku ɗaya ba, kin ga ba shi ke nufin magani iri ɗaya za ku sha ba. Yin hakan, shan wannan maganin da ba shi ne maganin matsalan ki ba, zai iya ƙara sa ki kamu da wani kalan vaginal infection. Duk na muku wannan bayanin. So idan kun ji daɗin bidiyon nan, ko kuma idan kun koyi abu ko da abu ɗaya daga cikin bidiyon nan, ku like bidiyon nan, ku subscribe ma channel ɗina. Kamar da na gaya muku, da yawan ku da kuke kallon videos ɗina ba ku subscribe ma channel ɗina ba. Ku taimaka ku supporting ɗina ta hanyar subscribing ma channel ɗina. Sa'annan kuma ku rubuta mini tambayoyinku a comment section. Kamar yadda na gaya muku, wannan shine episode 3 na vaginal infection series ɗin da muke, a wannan shine last episode ɗin. So a next video da zan yi, insha Allah zan ansa muku duka tambayoyin da kuka yi dropping a comment section na duka wannan series ɗin, insha Allah.